Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙawa zuci kashi ne 24. Sai a lokacin Zara ta sami iskar shaƙa saboda tsoro da ya sa ta riƙe numfashinta. Idan ta tara wata ƙwalla da bata ce ta san sanda ta tara ba. Zuciya ta banda bugun tara tara ba abin da take, ya wuta diya da kyar sannan ta kalli ƙasa. Tazarar da ta rage tsakanin ƙafarta da motar bai fi kamu ɗaya ba. Wani dogon numfashin tsoro haɗe da tashin hankali ta ja, hawayen da suka tara idan tana sauka. Ta janye ƙafar ta baya, sannan ta ɗaga kai ta kalli gilashin motar. Amma ne ya zaune a ciki, hannunsa dafe da sitiyarin motar. Yana tauna cingam hankali kwance. Kuma kallon ta yake da wani yanayi mai kama da kashedi, kamar tsana. Kuma kamar fuskar mugu yayin da ya tsorata wani. Inda ya dage da kallon ta haka ita ma ta tsaya ko kifta idan ta bata yi ba. Bata san bakar zuciyar bawan Allah nan ta shahara ta kashe bil adama ba sai yau. Yanzu da a ce birkin sitiyarin ya ƙwace masa wani zancen ake ba wannan ba. Hainiyar dogaran bakin ƙofa da sautin birkin da aka taka ya ja hankulansu suka taru a wurin. Amma da ya ja motar baya sannan ya fita daga masarautar gaba ɗaya ya nufi gidansu Umar domin dama can yake da niyyar zuwa. Ko ba kuma yanzu zai iya cewa ya cusa tsoronsa a zuciyarta. Idan har bai kashe ta yanzu ba, idan ta ci gaba da shiga masa hanci da ne zai fato ta. Wannan jin kunne ne, domin Hausawa sun ce ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka. Takawa ya saki labulen da ya ɗaga ya leƙa daga sama bayan ya ji sautin birkin da aka taka. Daga can saman turakarsa ne inda wani ƙaramin windo yake. Ya dawo ɗakinsa, mamakin abin da ya gani yanzu ya cika kansa. Ya san da cewa ba kowa ne a cikin mota ba face Hammad. Ita kuma yarinyar da ya so takawa da mota ita ce mai kula da Maryam. Me ya tsakaninsu da ya saka hakan ya faru? Bai san amsar ba, kuma Adda ce kaɗai za ta iya amsa masa. Babu abin da ya same ki ko Zara? Faɗin jakadiya tana duban Zara da har yanzu bata gama wasu tsakewa ba. Allah ya taƙaita babu abin da ya faru. Sannan kin ji? Ta kalli jakadiya da ke duba jikinta. Sai kuma ita ma ta dubi jikin nata, ta ga babu abin da ya same ta. Ta ɗaga kai ta kalli dogaran da ke mata sannu, amma ta kasa farta komai. Sai da jakadiya ta ja hannunta suka shiga ciki domin sanar da su Abu zuwan Malam Yusuf. Dama aka bayar shi da Maryam suka zauna, ta fiɗe masa biri har wutsiya game da ciwon nata. Kuma duk bayanan da ta masa ya gane su, ya kuma auna su bisa fahimtarsa. Sai da ya gama mata tambayoyi sannan ya ce ta kira masa Zara. Ta fita sannan ta turo masa Zara ciki. Tabbas hasashen ki daidai ne, bakin iska ne ke damanta. Sai dai ba a jikinta suke ba, ajiya sa kai a wani sashi na jikinta. Ban san gaibu ba, ba duba nake ba, amma ina da tabbacin turo su a kai. Yanzu ba za mu yanke hukunci kai tsaye ba, amma za mu dage da magani har zuwa lokacin da wanda ya tura iskan zai bayyana. Idan ya ga uwar bari shi da kansa zai faɗi wanda ya turo shi. Daga nan kuma za a saka a karya aikin. Ta haka ne kaɗai za ta iya samun lafiya. Kamar yadda ya faɗa mata ita ma ta kai saƙon zuwa ga Adda, kuma sun yi na'am da haka domin har kyauta mai martaba ya ba wa Malam Yusuf. A karo na biyu Ahmad ya yi hon a gaban gate ɗin gidan su Umar, sai a wannan karan mai gadin ya samu damar buɗe masa gate ɗin da faɗin waye, amma bai amsa shi ba. Shi kuma mai gadin sai ya bar rabin gate ɗin a buɗe, ta yadda motar ba za ta iya wucewa ta nan ba. Ya nufi motar yana son sanin mutumin da yake zaune a cikin motar. Ya rufe rabin fuskarsa da mask. Waye kai bawan Allah? Ya tambaya sanda ya tsaya a jikin tagar motar ta ɓangaren mai zaman banza. A wannan karan ma Hamad bai kalle shi ba, kuma bai amsa shi ba. Hannunsa kawai ya sa ya cire mask ɗin da ya yane fuskarsa da shi saboda kada mutane su gan shi. Take mai gadin ya daka tsalle a ruɗe yana ba shi haƙuri. Ya buɗe masa gate ɗin ya shiga ciki. Har ya faka motarsa a harabar gidan mai gadin bai daina bin sa yana ba shi haƙuri ba. Sai da ya fito daga motar ya tsaya ya kalle shi. It's okay, kawai ya ce masa ya gifta shi. Ya nufi ginin katafaren gidan. Domin mahaifinsa sai dai ya faɗa wa mahaifin Umar iko da sarauta, ba dai dukiya ba. Shi yasa mutane ke mamakin yadda alaƙarsa take da Umar. Inda yake bin sa sau da ƙafa, sai ka ce wani abu yake nema a wurinsa. Amma idan aka duba lamarin abin ba haka yake ba. Kawai shakuwa ce irin ta abota tun ta tasowa. Sai dai ƙwanƙwasa ƙofar babban falon gidan da ke a farko, sannan ya buɗe ƙofar ya shiga. Tsaye a falon bayan ya maida ƙofar ya rufe. Mahaifiyar Umar da ƙannansa uku ne zaune a falon suna cin abincin rana. Ya Hamad, faɗin wata daga cikin ƙannan Umar ɗin da zallan mamaki. A nan take suka tashi gaba ɗaya suka yi kansa suna murnar ganinsa. Shigo kallonsa kawai yake, domin ya sha zuwa ƙasar har ya koma ba tare da ya kawo musu ziyara ba. Shi ko Umar in har ya zo gari har ya tafi kullum suna tare. Shi ya saka yake yawan faɗa masa cewa Hamad, ni ke abuta da kai ba kai ke abuta da ni ba. Yanzu kam ya fara gaskata haka. Sai da mamin su Umar ta tsawatar kafin suka ƙyale shi ya karasa inda take gaishe ta. Momi, Umar yana gida? A'a, ina gidan sallama. Sai ya sauke kai ƙasa yana jin twist ɗin da yake kansa. Domin sai yanzu ya tuna da cewar bai yi sallama ba da ya shigo.
Sha'afa ne, Momi. A riga girma ana sanin abin da ya kamata. Insha Allah. Habib, ka raka shi sashen Umar. Na sani za ka ya mance ya tsarin gidan yake. To Momi, autansu Umar ya amsa. Hamad ya miƙe tsaye yana girgiza kansa. A'a Momi, zan iya ganewa. To yana can. Ya gyaɗa mata kai sannan ya juya zai fita. Ya Hamad, yaushe zan yi match ɗin da ka yi min alƙawari? Juyawa ya kalli ƙanin Umar na biyu, yana tuna alƙawarin da ya musu na za su yi bal tare da shi tun da jimawa. Amma bai tuna ba ballantana ya cika sai yanzu da suka tuna masa. Yaushe kuke so mi? Yau, yaron ya amsa da sauri. Banda yau, ranar Saturday. Allah ya kai mu. Kawai ya amsa da haka. Sannan ya ƙara fita daga falon ya bar su. Suna ta murna za su buga ƙwallo da abin. Who the hell is knocking at the door like that? Muryar Umar ta fito a tsawace daga cikin ɗakin lokacin da Hamad ke ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin ba ƙaƙƙautawa. Ko maganar Umar ɗin bata sa ya daina ba, kuma bai amsa shi ba. Har sai da ya taso ya buɗe ƙofar. Trisija yana kallon Hamad da ke saka shade a saman idansa, sai kuma ya ɗan ja baya kaɗan yana riƙe da hannun ƙofar. Ya ƙi saki balantana ya bashi damar shiga ciki, kuma ya ƙi matsawa daga wurin. Sannan ya ƙi ce masa komai. Ba sai ka nuna min cewa gidanku na zo ba, ni ma gidanmu ne. Keep aside, please. Cewa Hamad ya tura shi daga bakin ƙofar da ya rage. Ya shiga ciki ba tare da ya jira izininsa ba. Ka zo ka zauna mana, ya rufe ƙofar. Sannan ya juya yana kallon Hamad da ya samu a kansa wurin zama a cikin ɗakin. Kansa ya ɗauke, ya zauna akan kujera nesa da Hamad, sai kuma ɗakin ya ɗauke shiru. Shi Hamad yana ta tunanin ta inda zai fara, yayin da Umar ke jiran cewarsa. Sai da suka shafe mintuna 13 a ɗakin babu wanda ya furta komai. Umar ya miƙe tsaye rungume da hannayensa. Idan baka da cewa ni ina da wurin zuwa. Yana kaiwa nan ya nufi hanyar fita daga ɗakin. Hamad ya azaman miƙewa. Zuwa ne na baka. Juya da Umar ya kalle shi ya saka ya girgiza kansa da sauri. A'a, mu fuskanci juna game da saɓanin da muka samu ni da kai. Umar bai tanka masa ba, ya fuskanci haƙuri yake son bashi a fakaice, amma ba zai fito ya bashi haƙurin kai tsaye ba. Sai ya kama rabe-rabe. Ina jin ka, ya sake faɗa yana goge kunnensa. Adda ce ta ce na zo na baka haƙuri. Adda ta ce, ba da saranka ka zo ba kenan. Yi shiru. To tunda ka bani haƙuri kamar yadda aka umarce ka, sai ka tafi, ni ma fita zan yi. Wai kai baka da haƙuri ne? Haba! Ba za ka iya haƙuri ba sai ka kai mutum bango? Umar ya girgiza kansa yana dariya kaɗan. What's funny? Hamad ya sake tambaya a hatsale. Kawai mamakin halinka nake. Ban san sai yaushe za ka sauya hali ba. Ai da ma an ce hali zanen dutse, ya za na sauya? Ku ne ke ganin aibin halina, but I like myself. Umar ya sake yin dariya halin abokin nasa. Sai kuma ya dawo ɗakin suka zauna suka soma hira. Shi kenan fa ya haƙura. Duk da ma ba fushi da shi ba. Kawai dai ya ji ba daɗi ne yadda ya faɗa masa kausasan maganganu akan Meno. Akira. Kamar yadda ta saba juyi akan gadon da take kwana, cikin bacci ta juya, sai kuma hasken fitilun ɗakin da ke a kunne suka sa ta buɗe idanta don ta sauka ko gari ne ya waye. Tana buɗe idanta ya sauka akan Sa'ad da ke kan dadduma yana addu'a. Bayan ya idar da raka'atan alfajir da ya saba. A hankali ta gyara kwanciyarta yadda za ta samu damar ganin sa da kyau. Ta rasa menene wannan abin da yake yawan yi kullum. Kuma a rana sai ta ga yayi shi fiye da sau biyu. Da abubuwan da yake yana koya mata, sannan ya ce ita ma ta yi, amma ban da wannan abin. Ko me dalili? Ita ce tambayar da take yi wa kanta, kuma sai ta yi tunanin tambayarsa. Bayan Sa'ad ya kammala addu'ar da yi, ya zauna da kyau kan dadduma, sannan ya juyo kansa zuwa kan gadon, inda Akira ke kwance. Ya ɗauka zai same ta tana bacci kamar sauran kwanakin, amma sai ya ga idon ta biyu, kuma shi take kallo ma. Irin murmushin da ya saba jifanta da shi ya yi mata, yana juyawa gaba ɗaya. Kin farka? Ta gyaɗa kanta a hankali. Ki je ki wanka kafin na dawo daga masallaci. Sai ta tashi zaune tana shafa kanta da duka hannayenta biyu. Wai dole kullum sai na yi wanka? Idan har kina so ki zama daidai da mutanen da ke rayuwa a nan, dole ki koyi tsafta. Har da wannan wankin bakin? Ya gyaɗa mata kai yana murmushi mai kama da dariya. Ki je ki wanka, ni zan wuce masallaci. Ya miƙe tsaye yana kallanta. Dada, ta kira sunansa lokacin da yake dafdafta daga ɗakin. Ya amsa tare da kallanta. Me masallaci? Me sallah? Kin taɓa tambaya ta waye Ubangiji? Na faɗa miki cewa shine ya halicce ni, sannan ya halicce ki, da duk wasu abubuwa da ke doron duniya. Wannan sallah ɗaya ce daga cikin ibadun da ya halicci bil adama domin su yi masa a duniya. Masallaci kuma shine ɗakin Allah mai tsarki, wanda bayansa ke bauta masa a ciki. Kenan ni ma dole ne sallah? Ƙwarai, dole ki sallah da sauran ibadun da aka halicce ki domin su. Allah da kansa ya ce bai halicci aljanna bil adama ba sai dan su bauta masa. Ta yi shiru sai kuma ta ce, ai mutanen garinmu ba sa sallah, kuma a garinmu babu masallaci.
Yi dariya yana girgiza kansa. Kan na makara masallaci, idan na dawo za mu tafi asibiti. Yana kaiwa nan ya juya ya fita ya bata da ƙamshin turarensa da ya cika ɗaki. A hankali ta shafa fuskarta yayin da take sauke kafafunta daga kan gadon, kuma a lokacin ta ji tamshi a ƙasanta. Babu buƙatar ta duba domin ko ta san ko meye. A hankali ta miƙe har zuwa lokacin yana bin kafafunta. Bayi ta shiga ta cire tufafin jikinta ta yi wanka, kamar yadda Dada ya koya mata amfani da kayan bayan. Sai dai kuma ƙofar bayan a buɗe ta batta, dan da kyar take iya buɗe ƙofar. Idan ta buɗe kuma tana tsoron ta sake rufewa. Gudun kada ta zo tana shan wahala yasa duk sanda za ta shiga bayi ba ta rufe ƙofarsa. Bayan an idar da sallah, Sa'ad ya dawo gida, kai tsaye ɗakin da Akira take ya nufa. Yana shiga ya tarar da bata nan, amma kuma ga ruwa nan zuba a ƙasa. Hakan ya tabbatar masa da tana bayi. Ɗakin sa ya koma ya sauya kayan da ya fito da su, ya ɗauko kayan tsaftace gida. Ya koma ɗakin ya gyara wurin da ta ɓata, sannan ya cire bedsheet ɗin ya saka a cikin washing machine. Kamar mai shirin sauya fata haka take daɗewa idan ta shiga bayi. Don haka Sa'ad ya dama mata custard ɗinta, bata fito daga wankan ba. Sai da ya so mu jera mata kira. Tana fitowa ta saka wata doguwar riga cikin kayan da ya ce nata ne. Kasancewa bata iya tafiya da doguwar rigar ba, ya saka take harɗewa kamar za ta faɗi ƙasa, da haka ta fito. "Zo ki sauri ki sha mu tafi, mun kusa makara." Ya faɗi ba tare da ya kalle ta ba, yayin da yake tsaftace kicin ɗin. Ta tuso kicin ɗin tana tafiya a hankali wurin kar ta faɗi, da haka ta isa ta zauna. Tana shirin fara cin abinci ya ce, "Kin goge bakinki?" Sai ta girgiza kai tana ajiye kwaf ɗin da ta ɗauka. "Mu je ki goge bakinki." Ta gyaɗa kai. Domin ba ta masa musu, duk abin da zai ce za ta bi shi da to. Kamar kullum, yau ma sai da ya sake kwatanta mata yadda ake wankin bakin. Rabi ta wanke, rabi ta shanye toothpaste ɗin. Saboda gyara da kula da ta samu a kwanakin har ta fara sauyawa. Likitan da ya duba ta a Duma ya ce hakan ya faru ne sakamakon wani abu da aka cire a al'aurarta. Likitan da ya masa tambayar girgiza kansa yana ajiye takardar da ke hannunsa. Domin an cire labia minora ko clitoris. Hakan ba zai zama silar samu ciwon yoyon fitsari ba. Dole cikin abu biyu a samu ɗaya. Ko dai hakan ya faru sakamakon abu mai kaifi da aka yi amfani da shi wurin FGM, ko kuma saboda rashin kula da raunin ya samu. Tun da ka ce a lokacin da abin ya faru kuka sada ta da asibiti, hakan na nufin ta gamu da ciwon yayin amfani da abu mai kaifi kuma mara tsafta. Sa'ad ya shiru can kuma ya ce, "Yanzu mece ce mafita?" Mafita ɗaya ce, shine aiki da za a mata akan matsalolin duka biyu. Aiki? Ƙwarai aiki. Kuma mai matuƙar tsada idan har ana so a samu abin da ake so. Kuɗin aikin ba matsala ba ne. Yaushe za a yi aikin? Likita idan murmusa kaɗan. Idan kana so a yau ma za a iya mata aikin. Ba lallai sai asibitin nan ba. Akwai asibitoci da dama da za ka iya kai ta. Sai dai ina baka tabbacin babu inda za a yi mata aiki a ga dacewarsa idan ba asibitinmu da ke Legas ba. Babban likita mu Dr. Ali shine nake da tabbacin zai iya wannan aiki. Sa'ad ya yi shiru kamar yadda kamar kada ya yadda. Idan ya duba maganar tasa ta wani ɓangare kamar tallata masa asibitin tasa yake. Idan kuma ya duba da yadda mutane ke yaban ƙwarewa aikin babban likitan nasu, sai ya je kamar ya amince. Kenan yanzu dole sai mun tafi Lagos? Likita ya girgiza kansa. A halin yanzu Dr. Ali baya ƙasar nan, ya yi tafiya. Kuma ba zai dawo ba sai nan da wata 4. Wata 4? Sa'ad ya dawo masa da tambaya a razani. Calm down. Ban gama magana ba ai. Na san abin da kake hangowa kafin zuwan wata 4. Shine yadda za a yi ku ci gaba da ɗawainiya da ita da wannan lalurar tata. Abu ne mai sauƙi. Akwai urine drainage leg bag da za ta riƙa amfani da shi domin tare fitsarin a duk sanda ya zo. Don haka ba buƙatar damuwa a nan. Za ta iya ci gaba da rayuwa har zuwa nan da wata 4. Ya yi shiru domin ya kasa yanke hukuncin da ya kamata. Babu buƙatar kai gaggawa a wannan gabar. Ka je ka tattauna da wanda ka yarda da shi. Ka yi shawara, ko da yaushe ƙofar mu a buɗe take. Pedro. Attention all passengers. This is the final boarding call for flight 003 Sao Paulo, Brazil to Lagos, Nigeria. All passengers traveling to Lagos, please proceed immediately to gate 012 for boarding. Please ensure you have all necessary travel documents and visas. Boarding will close in 15 minutes. Thank you. Ya saka kafarsa a cikin terminal daidai da sanda ake sanarwar, kasancewa ya taho da mugun ƙishin ruwa, ya nufi dispenser domin ya sha ruwa a wurin. Ya ɗauki ƙaramin kofi da ruwa, sannan ya sha. Ya tsaya a wurin yana jin yadda ruwan yake tafiya a cikin jikinsa. Sai kuma ya duba abubuwan da ke hannunsa. Ganin lokacin da yake hasashe na gab da cika, sai ya murmushi sannan ya ajiye kwaf ɗin hannunsa. Ya ɗauki wayarsa ya kira wata lamba, bugu uku aka ɗauka. "Barka da rana, babban abokina." Ya furta fuskarsa ɗauke da murmushi. Ina iya jin sautin murmushin da aka yi a ɗaya ɓangaren. Ashe har yanzu kana ƙasar? Na sa bincika min kai amma an rasa ka. Yi ‘yar gajeriyar dariya. Ni da kaina? Ba lallai ka iya samu ni a halin yanzu ba. Amma za ka iya ceton kayanka da ke dab da shiga hannun 'yan sanda a halin yanzu.
Ba kallonsa yake ba, amma yana da tabbaci kan ya razana da ya ji wannan batu. Badar, me kake shiryawa? Maimakon ya amsa shi sai ya murmushi kawai. Daidai da telefon ɗin da ke teburin Lucas ya fara ringing. Kamar mai tsoron wayar haka ya miƙa hannunsa ya ɗauka, har zuwa lokacin kiran Pedro na tafiya. Ya sauke wayar sannan ya kara tarko ɗin a kunnensa. Akwai matsala, boss, 'yan sanda sun mana da mikiya, sun ƙwace gaba ɗaya kayan da muka ɗauko daga Bilgatu. Sun kashe wasu daga cikinmu, sun kuma kama wasu. Ni ma kaina ban tsira ba. Bai kare shi ba sautin harbin bindiga ya mai muryarsa. Lucas ya rintse idansa sannan ya ajiye wayar. Ya buɗe wayar sai yana kallon wayar da kiran Pedro ke tafiya. Ya ɗauka ya kara a kunnensa. Ya dai? Ta kayanka za ka yi ko ta ni? Badar, na rantse duk inda ka shiga a duniya sai na binciko ka na hukunta ka. Allah ya ba da sa'a. Kawai ya ce yana dariya, sannan ya ajiye waya ya ɗauki jakarsa. Inda buget mai lamba 12. Fansar da ya tsara zai ɗauka kenan akan Lucas. A wancan ranar takardar da ya ba Louis na ɗauke da bayani na kayan Lucas da za a yi safararsu cikin wannan satin. Hatta adireshin wurin ya ajiye wa Luwana. Sannan ya ƙara da shawartar ta akan ta ajiye bincike akan wancan ɓera. Domin yanzu ya tuba ya zub da makaman yaƙinsa. Wannan ɓeran shine wanda ya kamata a ce ta kama yanzu. Kuma da alama ta ɗauki shawararsa, ta yi abin da ya dace. A yanzu zai iya barin Brazil hankali kwanci har zuwa sanda Allah zai yi dawowarsa. Masarautar Dutse. Maryam dai kullum jiki ƙara kyau yake, faɗin Adda yayin da suke zaune da takawa. To masha Allah, Allah ya ƙara mata lafiya. Amin. Wato yarinyar nan Zara ba ƙaramar rawa ta taka wurin samun maganin nan ba. Ji nake ina ma ina da wani abu da zan saka mata da shi a madadin wannan abu da ta yi mana. Maganar Zara ta ɗauko ta tuna masa da abin da ya gani a wancan ranar. Mai babban ɗaki, ta amsa tana kallon sa. Menene abin da yake faruwa tsakanin Muhammad da Zara? Muhammad da Zara kuma? Ta maimaita tambayar tana girgiza kanta. Can kuma sai ta ce, eh to, ni dai abin da na sani shine ran da ya shigo garin nan suka haɗu da ita a hanya. Ta bige shi bata tsaya ta ba shi haƙuri ba, sakamakon ciwon Maryam da ya tashi a lokacin. Shi kuma ka san halinsa da gajen haƙuri kamar zawo. Sai da ya ce zai hukunta ta na shiga maganar. A gabana dai ya nuna min cewa magana ta mutu. Amma na san maganar bata mutu ba. Abin da na sani kenan, wani abu ne ya faru? Sai ya girgiza kansa bayan ya gama kwashe tas bayanan da ta faɗa masa. Babu komai. Tunda har ya ce haka, ta san ba zai sake cewa da ita komai ba kuma. Don haka ta ja bakinta ta yi shiru tana bin sa da kallo. Kuma dai me za ta sani nan gaba? Amina. Kamar kullum haka yau ma ta yi sammako zuwa ɗiban ruwa, sai da ta yi sau biyu kafin rana ta gama fitowa. A na ukun ne ta ce ta gaji, sai ta tsaya don ta huta a ƙofar ginin da aka yi akan hanyar ta zuwa ɗiban ruwa. Sai kuma a lokacin ta lura da wani abu game da ginin da a yanzu aka kammala. An kewaye shi da wata gajeriyar waya, sai kuma ginin ɗaki ɗaya da bayi. Bayan haka kuma akwai famfo guda ɗaya da yake a kusa da ginin. Ruwan da ta ga yana ɗigarwa ya sa ta san cewa yana ba da ruwa. Ta ga dama da hauni, ta ga babu kowa. To tunda babu kowa a cikin gidan, me zai hana ba za ta je ta ɗiba ba? Dan dai bokiti ɗaya, ai ba komai ba ne. Da wannan shawara ta yi amfani, ta shiga ginin tana kalle-kalle, kuma wadda take shirin yin sata. Har ta isa jikin famfon bata daina duba-duba ba, ta saka bokiti a bakin famfon, sannan ta kunna shi. Ta tsaya har ya kusa cika, kuma a lokacin aka buɗe ƙofar gidan, ta juya a razane. Pedro. Yau kwanansa 2 a ƙasar Najeriya, lokacin da ya sauka a Lagos ya sauka. Yanda garin ya masa kyau, ya saka ya yi fatan ina ma a nan zai zauna. Amma ya san ba a nan ɗin zai zauna ba. Asali ma tazarar da ke tsakanin Lagos da garin da zai je, tafiya ce kamar za a bar ƙasa a shiga wata. Haka ya jure duka wannan doguwar tafiya har zuwa Taraba. Yanzu kuma gashi ya kwana a Yarimu. Tsarin da aka yi wa ɗakin nasa ya burge shi matuƙa. Kasancewarsa mutum mara son hayaniyar jama'a, rayuwa a daji abu ne da ya kamace shi. Tun da ya kwanta da daddare kasancewar shigar dare suka yi, bai farka ba sai da rana ta fara fitowa. Sallah kawai yayi, ya zauna ya fara ƙoƙarin buga video game, ba tare da ya sallami cikinsa da ke neman abinci ba. Sai dai lokacin da yake ƙoƙarin kunna ya ƙaramar plasma da aka saka a ɗakin, ya ji kamar motsin mutum a cikin gidan. Da farko bai gaskata ba, har sai da ya ji zubar ruwa a famfon da ke waje. Sai ya buɗe ƙofar ya fita, domin ganin isasshen da zai shigo masa gini, har ya kunna famfo ba tare da ya nemi izini ba. Tsaye a bakin ƙofa yana kallon budurwar da ke tsaye a wurin, riƙe da ƙugu, ta ware idanuwanta gaba ɗaya a kansa. Kuma ya lura da ganinsa ya saka ta ruɗe, don tana arba da shi ta juya da sauri ta kashe famfon a dabarce. Nitsewa cikin ƙasa ne kawai Amina ba ta yi ba, don har ga Allah kunya ta kama ta da mutumin da kamanninsa suka nuna cewa bature ne ya kama ta. Tana ɗiban masa ruwa a cikin gini ba tare da saninsa ba. Bata ɗauka cewa akwai mutane a ciki ba shi yasa. Yanzu ya za ta wanke kanta? Duk da bata juya ba ta san har yanzu kallon ta yake.
Pedro bai ce mata komai ba, ya saki ƙofar ɗakinsa na ya fito gaba ɗaya ya tsaya a wurin yana kallanta. A lokacin da juya ta kalle shi, cikin harshen Turanci ta ce, "Ka yi haƙuri, na yi kuskure. Bai kamata in kasance a cikin gidan nan har in taɓa maka kayan ka ba, don Allah ka yafe min." Ya kalle ta jin tana masa Turanci, duk da ya mamakin samun yarinya 'yar ƙauye da kyakkyawan Turanci irin nata, bai kasa cewa, "Kar ki damu, ni ma ba Bature ba ne, ɗan Brazil ne." "Ok, ka yi haƙuri." Ta juya ta ɗauki bokitinta, sannan ta kama hanya tana faɗin, "Wannan daga ganin sa mara mutunci za a yi. Maimakon ma ya ce na zo na ƙarasa ɗiban ruwan, shi ne bari na tafi a haka?" Duk da ciki ciki ta yi maganar, bai kasa jin abin da ta ce ba, sai kawai yi murmushi yana girgiza kansa, ya bi ta da kallo har ta fita. Sai kuma ta juyo. Ganin har yanzu yana kallon da ya sa ta yi murmushin yaƙi ta juya. Shi ma murmushin ya sake yi yana kallon ta har ta ɓace masa. Sa'ad. Kwantenin da ya zuba wani biskit ya ajiye a cikin cabinet, sannan ya juya ya kalli Akira da ke tsaye a gefensa tana kallon sa. "Kina jin yunwa?" Ta girgiza kai. "To, nan gaba ko da na tafi wurin aiki ko bana nan, idan kin ji yunwa za ki iya buɗe nan, akwai kayan ciye-ciye na ajiye miki." Ta gyaɗa kai. "Dada?" Ta kira. "Na'am Akira." Ya amsa yana dubanta. "Me yasa ka ce ni ba zai yi na yi sallah kamar kai ba?" "Saboda ba addinin mu ɗaya ba. Dama can ai ba ni da addini." Ya shiru sai kuma ya ce, "Addini na ba a shiga sa kai tsaye. Dole sai ka yarda da cewa Allah shine abin bauta da babu wani bayansa. Sannan duka annabawa 'yan aikensa ne. Dole sai kin yarda da cewa Allah ya halicce ki ne kawai domin ki bauta masa. Ba wai kawai don kin ga ina yi kice ke ma zaki ba. Dole sai kin yi imani tukunna." Ta sauke kanta ƙasa. "Da gaske ina son yi addinin ka, ni ma ina so na zama kamar kai." Kafin ya bata amsa wayarsa ta soma ƙara, sai na falo ya bata a tsaye tana bin bayansa da kallo. Ya ɗauki wayar da ke caji, ganin wata budurwarsa ce ya saka ya ƙi ɗagawa. Musamman da ya juya ya ga Akira na kallonsa. Bai ɗaga ba kiran ya katse. Daga baya kuma sai ga kiran Ayusha ya biyo baya. Ya ɗaga ya kara a kunnensa. "Ya Sa'ad, yau dokinka ne ya mutu." Ta fara da faɗin wannan. "Subhanallahi. Wallahi Ayusha ban san ran da zaki hankali ba. Wannan ai sai ki saka na ɗauka wanne ya mutu." Yana jin dariyar da ta yi kafin ta ce, "Ai shi ma rai ne da shi. An fita da shi? A'a, bai jima da mutuwa ba ba. Jikin wurin inda ake kiwon dawakai. Sai ki kira ni video call." Tom, tana so kiwon ta duba Zara da ta shigo ɗakin. "Zara, zo ki raka ni muru." Ta ji shiru bata amsa ta ba, sai ta miƙe tana taɓa kafaɗarta. "Zara." "Na'am," ta amsa a ɗan razani. Tunanin me yake yi? Sai ta girgiza kanta. "A'a, ba komai." "No, da komai." Ta yi murmushin yaƙi, domin har ga Allah damuwa abin da ya faru jiya ya kasa barin ranta. Ta rasa Hamad wani irin bawan Allah ne da ba shi da tausayi. Bai san darajar rai ba da zai kanta kamar ya ga akuya a bakin titi. Me yake cewa? Cewa ne ki raka ni muru, zan ɗauka wa ya sa bidiyon dokinsa da ya mutu. To, mu je. Suka fita daga sashen Adda suka nufi muru. Alhamdulillah, tabbas tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da kowa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi ne 25. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya mu rubuce da like a kashi 10 farko don ba da damar lashe wannan gasa. Naku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.